Kawo miki. Haba ko ke fa? Ai ke kanki ke riga kin san ni mutum ne mai son fara.
Yanzu dai ya magana alƙawarin mu.
Magana alƙawari yana nan. Kamar an yi ruwa an ɗauki. Haba na baki zuciyata ma balle wani kuɗi. Ai ni buri na kawai in ga kin saki jikinki kina fara'a kina dariya yadda zan dinga zuwa muna hira muna dariya, amma kuɗin me?
To shikenan, dan Allah kai ƙoƙari ka.
Ni ai Allah ya taimake mu 2018 a sa'a muka shige. Inda kuma ki kwantar da hankalinki, in dai har kuɗin nan suka zo to zan ɗauke ki mu je mall, ki je ki ɗauki ki dinga cin chocolate da komai in baki yadda zaki kina ci idan kina fari yana fari yana fari in dai ni ne. Bari in baki wani labari. Lokacin da ina zuwa makaranta na sai rake, ina tafiya ina sha, ina tafiya ina sha, waya shi wai na bar takalmi na a gida. Ko ina zuwa na zo zan shiga cikin makaranta kawai sai nan nemi takalmi na rasa, na biyo hanya ina aka ce ai ka bar takalmin ka a gida. Wai daman ashe rake haka yake?
Haka yake da daɗi.
Ai gwanda da Allah ya sa shugabanni irin manyan mutanen nan ba su san da cewa rake da zaƙi ba, da sai an haɗa ya koma na gwangwani.
Gaskiya dai.
A dinga shi ma sai da shi a mall. Gaskiya na yi sa'a.
Sitirta rayuwa kun gaba cancanta, ai adashin da ba shi da riba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya. Matacciyar zuciya mai ita ko shi zai sha wuya. Kwaɗayi mabuɗar ta ne kan hanyar adaɗe.
Alhaji, ai sai ka tsaya ka saurare ni ko? Ka tsaya ka ji abin da nake cewa mana.
To me?
Dama na gaya maka sunan ƙawar nan tawa ne nake so in je. Kuma ka san in ba da izinin ka ba, ba zan fita ba.
Awo, ke zaki? Sai na faɗa ko? Na ce no. Ina ne ba za ki ba. In dai baki na zai buɗe ki je unguwa. Wallahi ban faɗa ba. Ba kuma da yawuna ba. Ba kuma lamunce miki ba. In kin kama hanya kin tafi, Allah ya isa. In kin raba kafa kin tafi ba ne gidana ba za ki dawo. Kar ki dawo gidan nan. Ni ne na faɗa miki a matsayin mijinki.
Ba za ni ba.
Ba za ki faɗa.
Wallahi tallahi sai na je. Kuma wannan rashin adalci ne ake min a cikin gidan, ba abin da zai hana ba zan je.
Na sani idanu zai rina ijiya, aiki na matacciyar zuciya. Sai abu a hankali, a rinka tawakkali. Duniyar mu bi ta sanna a sannu, kare mai rayuwar kankan ba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya. Matacciyar zuciya mai ita ko shi zai sha wuya. Kwaɗayi mabuɗar ta ne kan hanyar adaɗe tafiya ba a ji ba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya. Matacciyar zuciya mai ita ko shi zai sha wuya. Kwaɗayi mabuɗar ta ne kan hanyar adaɗe tafiya ba a ji ba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya. Saka a mugun zare ko ji aikin matacciyar zuciya. Matacciyar zuciya ta saka kayan ƙorafi ko yaushe kana ta ɗawainiya. Matacciyar zuciya a ko'ina kai yi ƙarya domin gunka a tausaya. Matacciyar zuciya wannan illar ta ne a dashi wanda baran biya. Matacciyar zuciya hakan na kan Zuciya wadda babu sitirta, rayuwa kun gaba cancanta, ai adashin da ba shi da riba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya. Matacciyar zuciya mai ita ko shi zai sha wuya.
Hashimu! Hashimu!
Na'am!
Zo, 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 zo.
Ba a ji ba. Matacciyar zuciya.
Dan Allah, dan Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka duba girman Allah. Zan tambaye ka kakkai min ƙarya. Ka san abin da Ubangiji ya tanadar wa duk wanda yake ɓata wa iyayensa rai?
Eh, ya ce a wuta zai sa shi.
Kuma baya gamawa lafiya?
Eh.
Kuma ƙarya haramun ce ko? Dan Allah, dan Annabi, ka faɗa min, zan tambaye ka gaskiya. Kuma ka faɗa min gaskiya, akwai wani saƙo da aka kawo min, ina son zan baka dunƙule ne ka je ka fara kasuwanci. Jiya da daddare ina bacci ka shigo cikin gidan nan? Ka shigo ɗaki na?
Wallahi wallahi tallahi ban shigo ba tunda kika miƙa min abinci na anan na ci na fita. Wallahi ban dawo gidan ba sai dare. Wallahi.
An ɗauke min kuɗin adashi da na ɗauka gaba ɗaya an ɗauke.
La ilaha illallah Muhammad.
Hashimu. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi tallahi ban san komai akai ba. Wallahi tallahi ban san komai akai ba. Kuma ni wallahi tallahi ni kin san ba ɗabi'a ta bane. Wallahi ba ɗabi'a ta bane kuma duk mai shaye-shaye shine yake irin wannan abin.
Hashimu, ba kai ka ɗau kuɗin nan ba ko?
Wallahi ba ni na ɗauka ba.
In dai aiki akan wanda ya ɗau kuɗin nan kowa zai ringa tafiya tsirara. Kar in je in yi aiki kai ka ɗau kuɗin nan Hashimu in shiga uku, dan Allah ka faɗa min gaskiya.
Wallahi tallahi ni ba ni na ɗauka ba. Ai ke ma kin riga kin san ni ban yi haka da ke ba irin wannan rayuwar ta sace-sace.
Shikenan. In Allah da duk wanda ya ɗau kuɗin nan za ka ga abin da zai same shi.
Insha Allah. Ni ba ni da irin wannan ɗabi'un na sace-sace. Ni ki bani dai da rashin dai abin yi. Amma wallahi tallahi ni ba ni da sace. In Allah da sai asirinsa ya tona albarkan manzon Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tona masa, Allah ya tona masa. In dai ba kai bane shikenan, ni na san me zan wa duk wanda ya ɗauki kuɗin nan, dan ba zan bari ba. Kuɗi maƙudai sama da 300,000 an ƙyabe min shi, haka kawai a cuce ni. Dama abin da yasa na kira ka na tambaye ka, kan na je ne abu ya je ya dawo kaina. Ka gan kai ka ɗauka na shiga uku, na je ne maka abin da zaka zo ka hauka ce. Amma tunda ba kai bane, duk wanda ya ɗau kuɗin nan ya ɗauki masifa.
Ta ɗawainiya. Matacciyar zuciya. A ko'ina kai yi ƙarya domin gunka a tausaya. Matacciyar zuciya.
Watan albishirinka abokina.
Goro.
Wata yarinya na samu mai mugun kyau. Yarinyar nan da kake ganin ta. Billahi lazi da ta zo wucewa da cikin wata babban mota. Ina zuwa na ce excuse me, sai ce yawa sanu, sai ce mata sunana Hashim, dan da makogaro na na faɗa. Sai ce ya aka yi, sai na ce mata wallahi na zo ne wajen ki saboda ina son ki.
Hash.
Sai na ce bari in zuwa ta ainihin gabatar da kai na a matsayina na Hashim, masoyinki ne cikakke wanda ina tunanin baitin iyayenki su suka haife ki, to sai in ce ba su kai ni ainihin watan san ki ba. Sai ta tuntsire da dariya. Sai na ce mata amin. Kin ji dai abin da na faɗa? Sai ta ce to shikenan, na gode, Allah ya saka da dai. In ka ga yadda na tafi da imaninta to wannan yarinyar.
Gaskiya ne. Kafi kuwa sun san yadda. Gaskiya ne. Wato ni ina baka shawara gaskiya a taƙaice. Bai kamata a ce kana jajibe jajiben 'ya'yan masu kuɗi ba. Shin wai baka san halin 'ya'yan masu kuɗin nan ba? Wallahi wallahi muddin suka gaya wa mahaifansu kai kake son su, kuma dama za su bincike su san kai matsiyaci ne ba komai ba ne ba. Wallahi suka tashi wulaƙanci za su yi ma kai har mu da muke tare da kai. Me bi ma mu ka jaza mana dan mu babu ruwanmu, muna zaune lafiya, za ka zo ka jaza mana masifa. Ni ina baka shawara ba tun yanzu ba, ka je ka nemi ƴar talaka ku daidaita.
Allah malam zaka. Kai kana da matsala, kai idan aka zo abin alkhairi wajen ka sai kai ta wani jami-jami. Idan ba za ka yi ba ni ka banni ina ciki tsindin na alheri aka janyo ka a ciki sai ka dinga sassaɓa. Kawai idan ba za ka shigo tafiyar ba ne ka ce ba za ka shigo ba, amma in za ka shigo kawai ka biyo na zuwa. Amma yanzu wa ya ƙi bi samu?
Ai ka ji matsalar ka, duk magana ka ce to me abin bakin ciki?
Me za a yi ma bakin ciki akan ƴan mai kuɗi? Ƴan mai kuɗin ma in ta kai ta kawo Allah na tuba ɗaure ka za su yi wallahi.
Yanzu ka gama?
Ko in ce babu ruwanmu.
Ka gama?
Na gama.
Ka gama?
Eh.
Shikenan. Ni dai ina kan bakata.
Na gaya ma gaskiya.
Ina kan bakata, ina son baby baby na so na.
Wallan ɗabi'un laka da suke ban dariya wallahi.
A
Amma ko kana son zaman lafiya, amma wannan dariya da kake wallahi ta kuka ta dinga.
nafsani. Saboda ta yaya na ga jari a ce wai in tsaye in abin nan yarinyar nan fa idan na aure ta, ni ta kaina na riga na san cewa alwajudu ne samuwa.
Wallahi. Allah
Babanta zai ban jari, zai ban gida, zai ban mota, sai dai ka ji ana cewa ya haji na assalamu alaikum.
Allah ya sa kai ne stan banki.
Ya haji na assalamu alaikum.
Allah ya sa kai ne stan banki.
Matacciyar zuciya mai ita ko shi zai sha wuya. Kwaɗayi mabuɗar ta ne kan hanyar adaɗe tafiya ba a je ba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya. Ballaga zaɓibin su mazaji ta da su kan siya aiki na matacciyar zuciya. Burin ta gawa da har ma wancan dan san duniya aiki na matacciyar zuciya. Tudaran da na sani idanu zai rina ijiya aiki na
Haka kawai kamar ba ɗan musulmi ba, zindin zindin ka shigo min gida ba sallama, sai ka ce mu wani ina Ummi, ban sani ba. Ko ma kai sallama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam shashi.
Wallahi yau a gidan nan babu wanda ya isa ya hana ni ban da yarinyar nan ba.
Laifin me tema?
Wai jiya yanzu muka haɗu da wani abokina a hanya, wai ya zo ya ce min wai jiya ya ga wannan yarinyar da daddare wai a cikin mota wai tana zance.
Akan haka zaka da keta? To ban yadda ba, ban lamunta ba. Laifi ne zance a mota ko wani abu kaga ta aikata wanda ya saba shari'a zaka da keta?
To amma ai ke kika dora ba akai duk irin wannan abun bai dace ba, amma kuma maimakon ni yanzu gashi na kawo miki korafi kuma ki yadda na ce kuma shine kuma zaki ce.
Oh Allah sarki, haka ne. Kai yanzu har kai kana da tunanin da zaka yi wani tarbiyya kenan? Kai abin da nake gaya maka ji kake yi? Gwara ita tana jin magana ta. Kai ko magana tawa kake ji? Kuma zance a mota laifi ne? Ko wani abu kaga suna aikata wanda bai yi saba shari'a ka faɗa min.
A ni kawai ni bana so ne in ga ana irin wannan zance a cikin motar ne, saboda gaskiya ni wallahi raina baya so duk mutumin da yake son kanwata ya zo cikin gida. Amma ni gaskiya kuma gashi na zo maimakon ki taya ni da abin da na zo mu yadda za a yi mu ɗinke baraka kuma kin ce wai ta yi ɗin.
Na ƙin taya ka, na ƙin taya ka. Kai jin magana da nake gaya maka kake yi ko kuwa kana jin?
Kenan wai baba kama kenan. Na zo ne in wa tufkar hanci shi sa na faɗa miki.
To ba za a yi wa tufka hanci ba. Wani tsaya ma in tambaye ka tukunna. Da kace min ka ganta a mota tana zance, wai bakin ciki kake da ka ganta a mota tana zance? To idan baka ganta a mota ba, a jaki zaka ganta ta hau ko ka keke zaka ganta ta hau?
Yanzu na kawo korafi saboda abu baya kuma shine yanzu ita ake bin bayan ta.
Ita zan bi baya, kuma dole ta hau mota. Ko keke za ta hau ko jaki?
Wai babar kama kenan.
Baka jin maganar ta.
Wai babar kama kenan.
Baka jin maganar ta, ka bijire. Ka bijire wa magana baba ka, baka ji. Ummi ta hau mota, wannan motar da kake mafarki zaka auri 'ya'yan masu kuɗi, wai a baka mota jibgegiya. To ummin ita za ta shiga motar, tunda ita mai zuciya ce, tana jin magana da nake gaya mata, kai ko baka jin abin da nake faɗa. Sha sha sha. Ummi ta hau mota, yanzu ta fara hawa mota. Ta hau mota kana baki.
Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya. Matacciyar zuciya mai ita ko shi zai sha wuya. Kwaɗayi mabuɗar
Waya na kin zo duk kina wani fushi, me yake faruwa?
Gaskiya baba ke ma yaya faɗa ya sa min ido wallahi. Haka ran nan ma wani ya zo waje na ya kore shi, yanzu kuma daga dawowa na ya tsare ni yana tambaya na wai ina naje ina naje, ban gaya mishi. Gaskiya ki mishi magana.
Au biki gaya masa ba. Lalle ma ya samu gun. Shi abin da yake faɗa min yake yi, wallahi bai sai takura miki ba. Ke yanda kike mun biyayya, abin da nace ki yi shi zaki yi, shi da babi na yake ba har ya takura miki saboda bakin jini ya ishe shi, ba wacce tace tana son sa a rayuwar nan. Ke kuma Allah ya bullo miki da samari shine yake miki bakin jini, wallahi zai zo gidan nan zai haɗu da ni. Haka kawai ba mai takura miki.
Ki yi haƙuri, kin ji ƴan lele na, Allah ya miki albarka. Dan yi murmushi. Yawwa, zai zo ya same ni. Shashashan banza, gashi nan sufiti sufiti ya isa a ce yayi aure yana da jikoki uku ko huɗu, amma ko ɗaya babu. Kullum mutuwar zuciya, kullum mutuwar zuciya. Shashasha. Ki yi haƙuri, kin ji, ba komai, zai zo ya samu a gida. A'a, duk saurayin da kika ga ya miki, ki tsaya, Allah ya miki albarka, Allah baki miji na gari, kin ji? Allah ya miki zaɓi.
Amin, na gode.
Shashasha. A'a. Allah shirya wannan yaro, addu'a nake, addu'a nake. Na rasa yadda zan da wannan yaro.
Zai sha wuya, kwaɗayi mabuɗar ta ne kan hanyar adaɗe tafiya ba a ji ba.
To alhamdulillah. Wato tunda mun fahimci junanmu ya kamata a ce mu yi magana mai muhimmanci da ni da ke. Domin ku kin riga kin san ba abin da zai fi a wannan lokaci illa in turo iyayena. To shi kaɗai ne ribar soyayya.
Alhamdulillah, dama ni ma haka nake so, saboda a gidan mu an mun maganar turo iyayen naka, ina dai jin kunya in maka magana ne. Amma yanzu tun da haka ta faru ma, alhamdulillah.
To masha Allah, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Wallahi ni talaka ne, kuma iyayena ma talakawa ne. To amma kin san dole ranar ta ranar gini ta ranar zane. Na faɗa miki ke kanki za ki san waye ni ko ba haka ba?
Ai mu gaskiya gidanmu ba a mana auren dole. Don ko yayata wacce nake bi da ta auri wani ba shi da komai, haka babana ya bashi jari, ya bashi mota, ya bashi gida. Ana ramin dai wannan.
Alhamdulillah. Ai haka ake son iyaye. Haka ake son iyaye mutanen kirki. Kai ba mahaifinki mahaifinmu kai namijin duniya ne. Da ana samun iyaye irin wannan da suke taimakawa surukansu, kin ga da an fi zama lafiya. Ubangiji Allah ya siyi musu albarka. Na gode, na gode, na gode. Wata rayuwa ta Allah ya bani mace ta gari. Muslimatin muminatin sadiqa, kai alhamdulillah. Wallahi na ji daɗi. Burina ya cika.
Kamar ya?
A na murna mana, kin ce in turo.
To ni na ga sai birna kake, kai ba turo kuɗi ba, kai baka turo iyayenka ba.
A'a, ki haƙuri. A wannan satin insha Allah za ki ji ni. Yanzu dai je ki ɗebo mu ruwa.
Zuciya. Matacciyar zuciya mai ita ko shi zai sha wuya. Kwaɗayi mabuɗar ta ne kan hanyar adaɗe tafiya ba a ji ba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya. Ballaga zaɓi su mazaje ta da su kan siya aiki na matacciyar zuciya. Burin ta gawa da har ma.
Hajiya Baba.
Haji Hashimu, ina gajiya, lafiya ƙalau.
Ina wuni? Ya gida? Alhamdulillah. Wata shawara na zo ni, kuma shawara nan na tabbata za ta amfane ni da ni da ke gaba ɗaya.
To, ina jin ka.
Kin san na je wajen wannan Alhaji Ibrahim ɗan tsakuwa kusan kwana 3 ba na samun shi, sai na haƙura.
Hashimi kenan. Ai dama an ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Abin da babba ya hango yaro ko ya hauri ne ba zai hango ba. Nan na baka shawara ka ƙi jin ɗaukan magana ta. Na ce idan ka je in sau 100 za ka je gun mutumin nan ba zai saurare ka ba, ka ƙi, gashi nan ai gwara haka.
Ban ma haɗu da shi ba ma balle in ga wulaƙanci.
A to, madalla ai.
To yanzu wata shawara na yanke. Akwai wata yarinya da na gani babanta mai kuɗi ne. To shi ne kawai na ce bari in zo mu yi shawara da ke, yarinyar nan zan mata maganar aure. Idan har na mata maganar aure kawai sai mu je ko gonarki ce ta ƙauye sai mu siyar kawai a min aure. Kin ga ana min aure idan suka ga kwana ɗaya biyu kamar ban da hali, kin ga iyayen za su taimaka min, kin ga ni ma sai in tsaya da kafata. Kin san ƙwaƙwalwa ta fa tana ja.
Tana jan hauka ba? Sha sha sha. Haka ake yin auren? Shi mahaukaci ne uban ya zai ɗau ya baka, baka da sana'ar fari baka da ta baki. Kawai sai ya ɗau ya baka ka shiga ɗaki kai ta bacci, ba za ka fita ka nemo mata abinci ba. Yunwa ta kama ta ka kashe musu yar mutane kake nufi a zuwa ɗaure ne? Wallahi ba da ni ba. Duk wanda ka ga yayi aure yana da zuciya yana da sana'a. Amma kai ba abin da kake tsinanawa a rayuwarka daga bacci sai bacci, kuma aka zama aure. Ka sake rayuwa.
Akwai wani fa abokina fa shi ma fa da haka fa ya samu kuɗi fa. Yarinya ce ta zo wucewa sai ta taka kusa a taya, sai taya ta sace.
Ya cire mata sai suka saba. Kawai ba magana aure sai ta shiga tsakaninsu ba. Yanzu haka baban yarinya ya tallafa mai, yanzu haka yana da kuɗi yana Abuja. Yanzu haka yana Abuja an ba shi kuɗi.
To shi an kai shi Abuja, kai kuma idan an baka sai aka kai ka Kwatano gaba da Abuja ko? Haka kake so? Hashimu, ban san sanda za ka yi hankali ba. Ban san sanda za ka yi hankali ba. Kana daɗa girma, kana daɗa shiga daji ko? Ya kamata yanzu a ce ka nutsu ka yi aure, kana da 'ya'ya ga 'yan jikokina, amma gaba ɗaya rayuwar ka shashanci ce, haka za ka yi?
Yanzu da wani ne ya faɗa maka sai in ce yana ƙyashi da baƙin ciki da ni, wai mahaifiyar ka ma kenan.
Da baka jin maganar ta ba?
Ke fa mahaifiya.
To ni ma ko bakin cikin nake ma.
A ni ban ce ba, amma wai mahaifiyar ka ma kenan.
Ah, gashi ka ɗauko hanya ka ce inda wata ce? Hashimu, ka rabu da duniya lafiya. In za ka dage ka nemi sana'a, kai sana'a, ka samu kuɗi kai aure, amma ba ƙaton da zai ɗau yarsa ya baka, baka da zuciya.
To a haka ne sana'ar za ta zo, ana auren zai gane cewa a cikin kamfanoninsa wanne zai ɗora ni. Ai ma'ana kenan.
Hashimu, ka kiyaye ni in kiyaye ka, kar ka ringa ɓata min rai. In rai na ya ɓaci fa kai fa ɓacin rai ne a gare ka.
Ya ya ni yanzu kai.
Farin ciki na shine farin cikin ka. Da kana bin magana ta, wallahi da yanzu ka zama wani abun. Ai ina da abin da zan maka, barka na duniya ta hore ka, ka san duniya duniya ce. Ka san duniya duniya ce, barka na duniya ta hore ka wallahi, amma ina da kuɗin da zan maka aure din kuma ba zan maka ba. Sai ka san me kake a cikin rayuwarka, ka san sana'a, ka je ka sha wuya, ka ji daɗi ka sha wuya, sannan zan maka abu. Shashashan banza, tashi ka bani waje.
Saƙa a mugun zare ku ji aikin matacciyar zuciya. Matacciyar zuciya. Ta saka kayan ƙorafi ko yaushe kana ta ɗawai.
Daman ina cikin ɗaki ne, to na tashi daga bacci sai in leƙo, sai in ga ko zan ga an sa abinci, in ga hayaƙi, ko in na sake leƙowa sai in ga gidan ba komai, sai in sake leƙowa, shine dai na gaji sai na ce to bari in zo in same ki.
Abinci? Ban ɗora ba.
Ke ma kin riga kin san tun da safe wallahi ban ci komai ba, yunwa nake ji, kuma abin da na ci bai taka kara ya karya ba da safe.
Yanzu me kake so a dafa?
Kamar irin shinkafa haka jollof ko shinkafa da wake da mai da yaji, ko kuma dai ma duk dai abin dai da ya samu.
Shikenan, za a dafa maka duk abin da kake so.
Uwa uwa ce.
Kana ji na? Ina inda kake zuwa kake yo mana cefane.
Eh, na sani.
To ka je ka yo mana cefane, ka siyo kayan miya da salak da gurji da kwakwamba da kabeji da duk komai ka haɗo, a zo a dafa a ci daɗi.
Eh. Har da girin To kawo kuɗin.
Kuɗin. Dama kai ba ko sisi aljihunka ka zo kake min wannan lissafin, yunwa kake ji? Ai na ɗauka kuɗi ka samo ka zo za ka taimaka. Ba ɗaya ƙanwar biyu?
Allah sarki ne.
Ai wallahi dama duk mara zuciya ka zai faru a gare shi. Ba dai kai ka ce baka da zuciya ba, ka zama bi inuwa, sai dai ka bi abokai ka je ka kwanta kai bacci, ka je ku yawo cikin dare ka ce sababbin barayi, sai cikin dare zaka dawo gidan ka kwanta, aikin ka kenan. Ai dole ku zaka ga takaici.
Wai uwa, wai uwar kama kenan.
Da baka jin magana ta ba? Ai da kana jin magana ta shi mu ba abin da ba zan maka ba, to baka ji. Na baka shawara, nema nasiya, ka ki ɗauka, ya zan yi da kai to. Ni ma ban ci ba balle in dafa in baka. Kamar ka da ya isa a ce ka ji kaina, ka ji tausayi na, sai dai in dinga samu abunka, amma kai babu ɗaya. Sai dai kullum ni dai a jikina zaka ringa kwakula, kullum ni zaka ringa kwakula a jikina. Ko tausayi ko imani baka da shi. Ban dafa ba kuma ba zan dafa ba. Yau kowa ya zauna haka a gida.
Wallahi yanzu duk na ma rasa ma ta cewa.
Barawo wai a hannun mata.
Matacciyar zuciya. Saƙa a mugun zare ku ji aikin matacciyar zuciya. Matacciyar zuciya.
Daga gidan ƙawana nake.
Ta saka kayan ƙorafi ko yaushe kana ta ɗawainiya.
Waya baki izini. Ina miki magana har da
A ko'ina kai yi ƙarya.
to. Wai ba ni ba ne ma babba a gidan nan? Eh? Wai me na ce miki rannan? Ba cewa ne kake sake fita daga cikin gidan nan ba?
To shikenan yayi, in zan fita dole sai na tambaye ka ne, ba na tambayi Umma ba.
To a gidan nan waye babba, ba ni ba ne? To ko a cikin addinin musulunci ma ya nuna mana da cewa namiji shine gaba da mace. To wallahi tallahi idan na sake ganin ki kika sa kafa kika fita, sai na yi ƙasa ƙasa da ke a gidan nan. Dan lauce.
Haka naki ce? Eh, wannan baki san gaushin wuta ba ne. Yadda ban da kuɗin nan, two times kenan zai zama mu.
Matacciyar zuciya mai ita ko shi zai sha wuya. Kwaɗayi mabuɗar ta ne kan hanyar adaɗe tafiya ba a je ba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya. Ballaga zami bin su mazaji ta da su kan siya aiki na matacciyar zuciya. Burin ta gawa da har ma wancan dan san duniya aiki na matacciyar zuciya. To daren da na sani idanu zai rina ijiya aiki na matacciyar zuciya. Sai abu a hankali a rinka tawakkali. Duniyar mu mu bi ta sanna a sannu kare mai rayuwar kankan ba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya.